Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Za mu ci gaba da gabatar muku da sabon littafinmu, wato Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum Yusuf. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Bismillahirrahmanirrahim. Kusan su 11 ne suka shigo cikin dajin domin gabatar da gasar farauta wacce suka saba yi a duk ƙarshen wata a ƙauyen nasu na Marina. Ansar shi ne mafi ƙanƙantar shekaru a cikinsu, domin bana ne ya cika shekara 22. A cikin waɗannan mafarauta akwai yayyen Ansar, Samar da Kalim. Duk su ukun uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ragowar abokanan tafiyar tasu mutum tara ba su da wata dangantaka da su ta jini, sai zaman tare a garin duka, kuma abokanansu ne, kusan tare suka taso. Shi dai Ansar tun bai fi shekara 10 a duniya Allah ya hore masa iya sarrafa ƙwari da baka. Komai nisan tsuntsu ko wata ƙaramar dabba, in dai yana iya hango ta daga inda yake, da zarar ya saita ta sai ya harbo ta da kibiyarsa. Baiwa ta biyu da Allah ya bashi ita ce yana da ƙarfin gudu. Tamkar iska ce ke ɗaukarsa, kuma yana iya shafa awa guda yana gudu kafin ya gaji. Kowa yana mamaki irin wannan baiwar ta Ansar. Ko sau ɗaya a rayuwa Ansar bai taɓa riƙe wani makamai na yaƙi ba ya sarrafa shi face kwari da baka. Samar da Kalim da sauran jaruman gasan suna ɗauke da takubba masu wuƙaƙe. Ansar ne kaɗai yake ɗauke da kwari da baka ya rataya su a gadon bayansa. Yanayin wannan gasar ta farauta shi ne da zarar an yi arba da dabba ko tsuntsu na farko a dajin, duk wanda ya fara samun damar kama shi ko kashe shi, to shi ne ya lashe gasar. Saboda haka ana shiga dajin kowa zai ware idanunsa domin ganin dabbar da zai fara yin arba da ita. A wannan safiya ne aka yo baikon Samar, yayan Ansar, tare da wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira Sazina. A gaba ɗaya ƙauyen Marina babu wata budurwa mai kyawun Sazina, kuma sau bakwai Samar yana lashe gasar neman aurenta Sazina. Da Samar suna tsananin ƙaunar juna, attajirai da 'ya'yan sarakai babu irin tayin da ba su yi wa Samar ba a kan ya bar musu Sazina su mallake ta su ba shi kuɗi ko nawa yake so, amma sai ya ƙi. Kafin su Ansar su fito daga cikin ƙauyen Marina, sai da Sazina ta roƙe shi har bayan gari, ta dube shi kamar za ta fashe da kuka, ta ce, "Ni fa zuciyata bugawa take da ƙarfi a yau ɗin nan, ina ji a jikina cewa akwai wani abu mara daɗi wanda ke shirin faruwa a garin nan gaskiya. Ba na son yanzu mu rabu, ko dai na bi ku mu tafi farautar nan tare, ko kuma ka haƙura da tafiya wannan farautar." Tana gama faɗin hakan sai ta fashe da kuka, ta rungume Samar, ta ƙanƙame shi a jikinta, tamkar ba za ta iya cire jikinta daga jikin nasa ba. Nan dai Samar ya yi ta rarrashin Sazina, da ƙyar ya lallaɓa ta, ta janye jikinta daga jikin nasa, tana ta kuka babu sassauci. Al'amarin da ya yi matuƙar baiwa su Ansar mamaki kenan, kuma su ma hankalinsu ya tashi saboda ba su taɓa ganin Sazina ta tayar da hankalinta ba irin yau. Haka dai Samar ya rarrashinta Sazina, ya juya ya nufi cikin daji. Su Ansar suka bi shi da sauri yana waigen Sazina.
Har suka yi nisa a cikin dajin, sai da ta daina hango shi, sannan ta share hawayenta ta juya ta koma cikin ƙauyen Marina. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Inda su Ansar sun san abin da zai biyo baya bayan sun shiga wannan dajin, da ba su tafi gwara su tsaya, su ma su mutu a ƙoƙarin kare rayukan al'ummarsu da kuma ƙauyensu. Lokacin da Sazina ta baro daji domin komawa ƙauyen nasu, sai kawai ta hango hayaƙi na ta tashi a can ƙauyen nasu daga can nesa. Ai kuwa sai hankalinta ya tashi, maimakon ta koma da baya ta ruga ta sanar da su abin da ta hango, sai kawai ta ƙara gaba da gudu ta nufi ƙauyen nasu. Tun daga nesa ta fara jiyo ihun mutane, maza da mata, kuma ta ga wuta na ƙara ruruwa, hayaƙi mai yawa na turnuƙewa a sararin samaniya. Maimakon Sazina ta firgita ta juya baya, sai ta sake ƙara ƙarfin gudunta. Tana isa ƙofar shiga ƙauyen, ta fara yin tuntuɓe da gawar mahaifinta. Sazina ta faɗi ƙasa ta kurma uban ihu, kawai sai ta sake ganin gawar mahaifiyarta a can gaba. Kaɗan da rarrafe Sazina ta je inda mahaifiyar tata take kwance tana kuka, tana taso ta rungume ta, ta fashe da sabon tsanancin kuka. Tana cikin wannan halin ne ta ji an kamo gashin kanta, an kashe ta, an tashe ta tsaye. Ta juyo cikin tsananin fusata ta gabzawa wanda ya riƙe gashin nata naushi akan bakinsa. Saboda ƙarfin naushin da ta yi masa, sai da gudan jini ya fita daga bakinsa. Ba shiri ya sake ta, ta sake rugawa izuwa inda gawar mahaifiyar tata take. Ai kuwa sai ta ji ta yi an kama mata wani abu a ƙeyarta. Nan take ta sulale ƙasa magashiyan cikin wani yanayi mai kama da ƙanin suma. Sazina ta baje a ƙasa, ta kalli sama, ta yi arba da idonsu Samudawan dakaru waɗanda ba ta taɓa ganin irinsu a nahiyar gaba ɗaya ba. Masu ƙirar sadaukai ne sanye cikin kayan yaƙi. Babban cikinsu yana tsaye dab da ita, yana ƙura mata idanuwa, yana murmushi a wannan lokacin. Dish dish idanun Sazina ke ganin mutane, amma ta iya duba ko'ina ta ga gaba ɗaya mazajen ƙauyen nasu a kwance sun zama gawa. Haka ma tsofaffi maza da mata su ma duk an kashe su. Matasa da yara kuwa duk an tara su a waje ɗaya, an ɗaure su da sarƙoƙi. Bayan shugaban dakarun ya ƙure wa Sazina kallo ya ga irin kyawunta, sai ya juyo ya dubi mataimakinsa ya ce, "Ya kai Kanzar, a killace wannan kyakkyawar waje guda, a ba ta kulawa ta musamman. Na sami matar aure." Kanzar ya risina ya ce, "An gama, ya shugabana." Nan take Kanzar ya umarci waɗansu dakaru mata su kama Sazina, suka tafi da ita izuwa cikin wani keken doki, suka sa ta a ciki kuma suka ɗaure ƙafafunta da sarƙa don kada ta gudu, inda a wannan lokacin Sazina tana cikin hayyacinta, to da sai dai a kashe ta, don sai dai ta ɗauki rayukan wasu a wajen, saboda ita ma jaruma ce ta gaske kuma ba ta taɓa tsoro ko kaɗan. Bayan an kai Sazina cikin keken doki an ɗaure ƙafafunta da sarƙa, sai ɗaya daga cikin mutanen dakarun ta ɗauko ruwa da wani ƙyalle, ta tsoma ƙyallen a cikin ruwa, ta fara goge jinin da ke kan wuyan Sazina da fuskarta. Fara hakan ke da wuya sai Sazina ta dawo cikin hayyacinta, kawai sai ta Tankwaɓe kwanon ruwan da ke hannunta, badakariyar ta yunƙuro a fusace za ta fito daga cikin keken dokin, sai ta ga ashe an ɗaure ƙafafunta da sarƙoƙi a jikin ƙarfen keken dokin. Sazina ta kama huci kamar fusatacciyar zakanya, al'amarin da ya burge shugaban dakarun. Sumamen kenan yana tsaye daga kan gefe ɗaya shi da mataimakinsa Kanzar. Ya yi murmushi ya ce, "Muna komawa birnin Dasmin za a ɗaura aurena da wannan kyakkyawar jarumar, irinta nake ta nema sama da shekaru 10, sai yanzu na samu." Kamzar ya yi murmushi ya ce, "Tabbas wannan matar da ta dace da kai ya shugaba." A can dajin kuwa, lokacin da su Ansar suka sake nausawa cikin daji domin gabatar da gasarsu ta farauta, kawai sai suka ga Samar ya tsaya cak. Ya sunkuyar da kansa ƙas, ya yi shiru yana tunani. Dama Ansar ne a kan gaba sannan Kalim. Da Ansar da Kalim ya ƙaraso dab da Samar ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ya kai ɗan uwana, mene ne ya faru ka tsaya a nan wajen kana tunanin haka?" Samar ya kaɗa kai sannan ya juyo ya dube su gaba ɗaya ya ce, "Kamar yadda masoyiyata ta faɗa ɗazu cewar tana ji a jikinta yau wani mugun abu na shirin faruwa a ƙauyenmu, ni ma yanzu ina ji a jikina cewar matsalar ma ta riga ta zo." Sai ku ci gaba da biyo mu, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Mun gode.